Ramadan Kareem, wata mai tarin falala da kuma albarka, wanda a cikinsa ne Allah Subhanahu wa Ta'ala yake gafarta wa bayansa. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ka kare jikinka daga shiga wuta ko da da ɓarin dabino ne. Haka zalika a wani hadisin ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa babu taɓaɓɓe sai wanda watan Ramadan ya zo har ya tafi ba tare da ya yi aikin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai gafarta masa ba. Sadaka Rasulul Karim. Shin ta yaya za mu tsira? Ta yaya kuma za mu nemi ceto? Kuma ta yaya za mu nemi rahamar Ubangiji? To ga wasu hanyoyi a sauƙaƙe. Na farko, yin sadaka da abin da Allah ya hore maka. Na biyu, sada zumunci, nesa ko kusa. Na uku, tausayawa ga gajiyayyu. Ina kira ga 'yan kasuwa da ku sauke farashin kayayyakin ku domin tausayawa ga marasa shi a cikin wannan wata mai tarin falala da albarka, mu ribanci wannan lada a tare da. Ƙarin kirana kuma ga masu hannu da shuni da ku tausaya wa marashi a cikin wannan wata mai tarin falala. Wannan saƙo ne daga gidan talabijin na Hausa Bakwai.
Ya